Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Al'ummar garin Ballagaza na ci gaba da kuka dangane da ɓarkewar cutar kwalara a yankin. Su kuwa al'ummar ƙasar nan da ke kutsawa cirana ƙasar Libya, kuka su ma suke yi bisa yadda ake yaudarar su da sunan aiki ana sayar da su kamar bayi. Har ma wani ɗan Kano ke shelar nema wasu mata agajin yadda za su dawo gida bayan da aka yi musu kantawaye a yanayin hangen dala ba shiga birni ba. Yayin da 'yan daba ke neman rikidewa su koma 'yan fashi da makami, masana na jan hankalin al'umma da kowa ya riƙe ɗansa don kaucewa yin faɗuwar guzuma ya kwance uwa kwance. Waje guda kuma, kasurgumin ɗan daban nan Barakita ya kwanta dama. Yunƙurin wani attajiri na rushe masallacin Juma'a a sabon garin Kano na fuskantar cikas bayan da ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jiha ke cewar duk wani yunƙuri na cin iyakar masallatai da makarantu ko asibitoci haramtaccen aiki ne da ba za a lamunta ba. Wasu daga cikin batutuwan da muka rerayo muku kenan ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau za mu faro shirin ne da matsalar daba da sauran matsalolin taɓarɓarewar tsaro da tarbiyya waɗanda ke samun gindin zama a wannan yanki namu. An daɗe dai ana ruwa ƙasa kuma na tsotsewa. Don haka ta'annatin 'yan daba ba sabon abu bane a Kano. 'Yan dabar fa yanzu sun ma rikiɗe sun zama wani abu na daban, inda suke zare makamai su fito kan titi suna ƙwace. Idan sun ga za ka yi musu gaddama kawai sai su ƙaddamar maka ta hanyar rauni ko kuma masu hallaka ka cokan. A makon nan da muka yi bankwana da shi dai, rahoto ya tabbatar da cewa guda daga cikin manyan jigajigan da ake zargi su ne kan gaba irin wannan ƙwace ya gamu da gamansa bayan da wasu mutane suka yi kukan kura suka timurmusa shi. Ƙarshe ma aka ce ya kwanta dama a asibiti cikin wani yanayi na takaici da tashin hankali wanda babu zai so a ce haularsa ta yi mutuwa irin wannan. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano wanda ya magana da yawun kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya tabbatar da cewa dama sun daɗe suna neman matashi Abba Bala da aka fi sani da Barakita, wanda uban daba ne da ake zargin ya shahara wajen murƙushewa da ƙwace kayan mutane. Bincike ya nuna cewa asalin Barakita ɗan unguwar Sani Mai Nage ne, daga bisani kuma bayan mutuwar mahaifinsa wanda mutum ne mai 'ya'ya da dama sai aka raba gado, inda mahaifiyarsa ta samu kasan gida a Ɗorayi. A can ne shi uban dabar wato Barakita ya koma ya tare kuma ya ci gaba da ɗorawa inda ya tsaya. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano wanda ya magana da yawun kwamishina ya yi ƙarin haske kan mutuwar wannan matashi Barakita.
Mun samu kiraye-kiraye akan cewa waɗansu 'yan fashi sun fito su ne wa mutane fashi, wanda kuma wanda ya fito ya jagoranci wannan fashin na kan titin State Road shine mai suna Abba Bala Burakita, wanda kuma aka kai ga kama shi wannan matashi a daidai lokacin da mugun raunuka a jikinsa bayan fada da suka yi. An ɗauke shi an garzaya da shi asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, inda kuma likita ya tabbatar da cewa fa ya rasu lokacin da ake yunƙurin ceto shi.
To duk da cewa Barakita ya kwanta dama, amma dai 'yan dabar sun ci gaba da yin wannan saƙa a mugun zare, sai dai Bahaushe ya ce idan kere na yawo, zabo ma na yawo. A Kuntau da 'yan dabar suka shiga, nan ma sun kashe wani matashi inda ake zargin kare ya kashe ragon layya. Domin 'yan dabar sun hallaka wani matashi ne a unguwar ta Kuntau bayan yi masa ƙwace. Har ma kuma mahaifin yaron mai suna Baffa Bakori ya mana bayani kan wannan rashin mutunci da aka yi wa ɗan nasa, wanda yake shekarar ƙarshe ta kammala jami'a.
Yadda ake cewa wai ya haska fitila zai ƙetare kwata. To ashe su masu kwacen wayan suna kusa, sun kasu kashi uku, sai suka haska shi suka ce ba da waya, bai ba su bane ya akai, sai suka sa mai wuka a ƙahon zuciyarsa, shine sula azalinsa. Ba a yi sallar isha'i ba, dan yaron da yake ma'abucin addini ne, kuma roshin din da nake tunani ya je ya dawo ya samu sallah.
Aminu Rabi Suleiman shago ne da shi da 'yan dabar suka yo zuga suka iske shi, Suka kuma yi masa ƙwace tare da kashe wannan matashi a gabansa. Shi ma yawa wakiliyarmu Zainab Aminu Bakori ƙarin bayani.
Ina shago ina zaune ina daddanna waya haka, sai na ji karan da an sara ƙofa haka, sai na ɗago kai na taso daga kan kujerar da na zauna. To taso wanda zan yi, sai na ga wani yaro ya shigo da gudu, ya zo ya jawo ƙofar shago na zai rufe. To jawo da zai suka kawo mai sara, sai ya faɗa jikin fiye wata, sai ƙara kai mai sara ya matsa. To sai suka fizge mu, sai suka kai man sara haka, sai ne ƙasa. To ina ƙasa suke cewa in miƙo masu ragowar wayoyin kuma in miƙo masu kuɗaɗe.
Yanzu haka dai rundunar 'yan sandan jihar Kano na ƙoƙarin shawo kan matsalar 'yan daba. Amma masana na cewar matuƙar al'ummar unguwanni ba su tashi sun haɗa kai sun tunkari wannan bala'i ba, haka za a yi ta zama cikin mummunan yanayi na yau gare ka, gobe kuma ga ɗan uwanka. Allah ya kiyaye. To a yayin da ake fama da matsalolin 'yan daba da ke ƙwace wa mutane dukiya kuma su yi barazanar kashe su, su kuwa wasu 'yan kasuwa ɓata gari daga 'yan sanda ne ke barazana ga sana'o'insu har ma da rayuwarsu. A makon jiya ne dai waɗannan 'yan kasuwa da ke kasuwancin babura a kasuwar Wafa suka bayyana yadda wasu 'yan sanda suka yi satar kafa daga Abuja, niki-niki da kayansu har da murhun girki, suka sauka a wani hotel suna kamo 'yan kasuwa suna musu barazanar kisa, daga ƙarshe su yi musu farashin fansa. To amma da yake ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, guda daga cikin 'yan kasuwar da aka yi wa wannan salon garkuwa da mutane har sai da ya biya naira miliyan 2 ya fanshi kansa. Ya yaba wa ƙoƙarin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da mai magana da yawun rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa bisa ga yadda suka tsaya tsayin daka wajen kama waɗancan ɓata garin 'yan sanda da suka yi wa Kano shiga burtu, suka kuma tilasta musu dawo da 'yan kasuwar kuɗaɗensu. Don haka nema wannan ɗan kasuwa Malam Usman Alƙara Basira ke jinjina da addu'a.